Kamar yadda muka magana wancan lokaci, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Abu Talib lokacin da zai rasu, to daga ƙarshe dai har lokacin da manzo Allah yake ta bijiro masa kalmar musulunci bai musulunta ba, ya ce yana nan akan addinin ko tafarkin Abdul Muttalib. To a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baƙin ciki ƙwarai kuwa saboda rashin musulunta shi Abu Talib. Ya ce zan ta nema maka gafara matuƙar dai ba a hana ni akan hakan ba. Sai Allah ya saukar da cewa ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Allah ya ce bai kamata ga annabi ba da wanda suka yi imani su dinga nema wa kafirai gafara. To daga nan sai Allah maɗaukin sarki ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nema masa gafara. Wata Allah ya saukar da cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da aka ga manzo Allah ya damu ƙwarai, aka ce haƙiƙa kai ba za ka shiryar da wanda ka so ba. Kimsa shiriya da zaman shiriya a cikin zuciyar mutum tana ga Allah. Allah shi yake shiryar da mutum. Kai kuma abin da yake kanka shine isar da saƙo. Ya zo a cikin hadisin Abbas, aka tambaye shi aka ce, ya ce ya ma'aikin Allah, shin Abu Talib zai iya amfanuwa daga gare ka daga wani abu, duba da yanda ya taimake ka a rayuwa, ya kare ka daga maƙiya lokacin da suke kawo maka hari, duk da ba musulmi ba ne? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, za a saka shi a wuta, za a sa masa kamar kwatankwacin takalmi na wutar jahannama. Wata ruwaya ta ce wannan takalmin shine zai rinka tafarfasa har ƙwaƙwalwarsa. Da ba dan haka ba, ba dan ceton da manzo Allah ya masa ba, to da can ƙasan wutar jahannama za a sa shi. To amma ceton da manzo Allah ya masa, sai aka sassauta masa azabar wuta, sai aka sa masa iya takalmi iya idan sawunsa. To amma duk da hakan ba sauƙi, wannan azabar wutar ita za ta yi ta farfasa masa har ƙwaƙwalwarsa. Tambaya ta 94, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baƙin ciki lokacin da amminsa Abu Talib ya rasu? Saboda ya kasance yana kare shi, sannan yana fushi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana taimakon sa. Kamar yadda mun faɗa a baya, hadisin shi Ibn Mas'ud yake cewa amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka dinga azabtar da sahabbai da sauran mutane musulmai, shi manzon Allah sai ya samu kariya ne ta hanyar amminsa. To dalilin kenan manzon Allah ya baƙin ciki, ya ji ba daɗi a wannan lokaci. Sannan kuma ya kasance shi a Abu Talib yana taimakon manzon Allah a rayuwa, yana kare shi lokacin da mutane suka taso suka yi yunƙurin za su cutar da shi, sai ya hana su. Tambaya ta 95, menene hikimar da ta sa Abi Talib ya ci gaba da zama a cikin addinin iyayensa ko addinin mutanensa? Akwai wata hikima ta Allah maɗaukin sarki. Malamai suka ce kamar Ibn Kasir yake cewa dalilin da ya sa shi Abu Talib ya ci gaba da zama a cikin addininsa bai musulunta ba, wannan hikima ce ta Allah. Domin da ya musulunta to da ba zai kare manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai zama to yana da matsayi a wajen kafirai ba, ba za su saurare shi ba, ba shi da ta cewa a wajensu, ba za su girmama shi ba, ba za su ji girmansa a wajensu saboda ya ba addinin musulunci. To amma hikimar Allah sai ta sa ya zauna a cikin addinin wannan kafircin nasu, kuma duba da haka sai Allah ya ba manzo Allah kariya ta dalilinsa. Wannan yana daga cikin hikimar da malamai suka faɗa dalilin da ya sa shi Abu Talib ya zauna a cikin wannan kafircin nasa har ya mutu. Tambaya ta 96, me yaushe Nana Khadija ta rasu? Nana Khadija ta rasu a shekara ta 10 daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a yi hijira da shekara 3. To wanda shine shekarun da Nana Khadija ta rasu. Daga nan aka sa wannan shekara Amul Huzni, ma'ana shekarar baƙin ciki, ya rasa amminsa, ya rasa matarsa da ya fi so, wanda duk suna ba shi taimako da agaji a da'awarsa ta musulunci. Tambaya ta 97, me manzon Allah ya aikata bayan, ko kuma me Qurayshawa suka aikata bayan ammin manzon Allah ya rasu, Abu Talib, da kuma matarsa Khadija? To a wannan lokaci Qurayshawa sai suka ƙara tsananta fushi ga manzon Allah da cutar da shi, suka ƙara tsananta adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin cewa Wanda yake taimakonsa da bashi kariya ya bar duniya, ga matarsa ita ma da take taimaka masa ta bar duniya, sai suka ƙara tsananta masa a wannan lokaci. Tambaya ta 98, me manzon Allah ya aikata a wannan lokaci bayan da ya ga an ƙara tsananta masa bayan rasuwar amminsa da matarsa? Sai ya tafi zuwa Ɗa'if. Tambaya ta 99, me ya kasance ko kuma wa ya kasance tare da manzon Allah lokacin da ya tafi zuwa Ɗa'if ɗin? Wanda ya kasance da shi shine Zaidu bin Harisa. Zaidu bin Harisa shine ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Ta'if. Tambaya ta 100, me ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya je Ta'if? Me mutanen Ta'ifa suka yi masa? Lokacin da ya je Ta'if yana ganin zai dan samu sauƙi sauƙi tunda mutanensa sun ƙi karɓar da'awarsa. To duk da hakan sai suka ƙi karɓa, suka cutar da manzo Allah, suka ƙi karɓar da'awar manzo Allah, suka kore shi daga garin. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa sun jefi manzo Allah da duwatsu har suka zuban masa da jini a idan sawunsa saboda jifa a wannan lokaci. To malamai suka ce a wannan lokaci shine Allah ya yi wahayi cewa ya ma'aikin Allah, me kake so aikata da mutanen Ta'ifa? In kana so a yi musu ruwan duwatsu, mala'ika a yi umarni da mala'ika ya musu ruwan duwatsu gaba ɗaya a halakar da su. Manzo Allah ya ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Saboda rahaman manzo Allah da jin kansa, Allah ka gafarta mutane na domin ba su sani ba. An ba shi dama in yana so a ɗau fansa, amma annabi yake. To wannan yana daga cikin rahama bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzo Allah game da mu'minai mai tausasawa ne, mai jin kai. To wannan fa shine fa matakan da manzo Allah ya shiga har zuwa da'awa ta musulunci kuma ta ɗaukaka zuwa yanzu.